Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Saƙo Ne na Masoya, wanda Firdausu Dangi da Antisis suka rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa nake cewa ku sha sauraro lafiya. Saƙo Ne na Masoya kashi na uku. Ta wuce sama ta bar su nan shi yana hawaye. Hamida kuwa na kallo tana ta ƙwala masa harara. Gaba ɗaya mutanen gidan sun hallara a wajen cin abinci. Kallo ɗaya za ka yi masu ka tabbatar da cewa zuri'a ɗaya ne. Tsabagen kamanni da suke da juna, Suleiman da Hamida, sai kuma iyayensu. Alhaji Shu'aibu Tafida babban mutum ne sosai wanda gwamnati ke damawa da shi. A halin yanzu shine kwamishinan kuɗi kuma babban ɗan kasuwa ne wanda ya tara dukiya mai yawan gaske. Bafulatani ne gaba da baya. Kyawu a wajensa kuwa abin dai ba a cewa komai. Yana da kyau mai ban mamaki, gashi da kyawun hali, sam bashi da wani aibu, sai dai mutum ne shi tsayayye mai doka da iya tsare gida. Sam baya ɗaukar wargi. Magana idan ba mai mahimmanci ba ne sam kar ka doshe shi da shi. Haka kuma idan ya riga ya yanke hukunci dole a bi shi, ya riga ya yanke yanda yake so. Sam baya magana biyu a tsarinsa. Mutane suna shakkarsa musamman da ya zama mutum mai gaskiya da riƙon amana. Matarsa ta aure guda ɗaya wacce ta kasance Shuwa Arab ce, Hajiya Halima Abubakar Gwarzo. Mace ce mai tsananin son 'ya'yanta, sam ba ta son abin da zai taɓa mata su, su kenan Allah ya azurta ta da su. Suleiman Shu'aibu Tafida shine ɗa na biyu a gare su, yaro mai ji da gata kenan. Suleiman yaro ne natsatstse mai hankali, gashi yaro ƙarami amma ƙwaƙwalwarsa irin ta manya manya ce. Tunaninsa irin ta manya, komi nashi a natse kamar wani babban mutum. Suleiman ya kasance ɗan gata a wajen iyayensa, musamman ma mahaifinsa. Suleiman yana da kyau sosai ko ban faɗa ba, kun san tunda iyayensa kyau ne da kyau suka haɗu a waje ɗaya. Tamkar shi ya zana kansa haka yake ɗan tsabagen kyansa. Iyayensa suna alfahari da shi sosai. Hamida matashiyar budurwa wacce ta gama kwaleji a bana, ita ma tana da kyau fiye ma da na Suleiman ɗin kasancewar ta mace. Ƙarshen wata uban ke shirin aurar da ita, don har ma an gama komi, lokaci kawai ake jira. Tun daga sadda maƙocinsu ya aure ya auro buzuwar Nijar, shikenan Suleiman ya maƙale mata. Kullum yana gidan, duk inda ya je ya dawo sai ya je gidan, yana son matar sosai. Yayin da uwarsa da yayarsa sam ba sa so, kullum cikin faɗa ake masa, amma baya hana gobe ma ya koma. Bayan ahalin gidan sun gama karyawa, kasancewar ranar Asabar ce, kowa hutu yake, sai hira ta ɓarke a tsakaninsu inda uban ke tawa Suleiman tambayoyi yana ba shi amsa. Can kamar an tsigare shi ya ce, "Yauwa Abba, na tuna ban gaya maka ba." "Yauwa yaro na, gaya mani ina jin ka." "Abba, anti amarya tana da ciki kuma ta ce baby girl za ta haifa mani, kuma ta ce ita ce matata za ta bani ita in aura idan Allah ya raya mu muka yi girma. Kuma ta ce saboda ni ina da kirki ta san zan riƙe ɗiyarta amana ko bayan ranta. Kuma na ce mata insha Allahu. Amma kuma Abba, kaga Umma da Adda ba sa so ina zuwa gidan, kullum sai sun min faɗa. Gashi kuma anti amarya ba ta jin daɗi. Abba, ni nake taimaka mata, har wanke-wanke nake mata. Abba, amai take yi sosai, ba ta da ƙarfi. Abba, sai a hakan yana da kyau in ci gaba da taimaka mata ko?" Murmushi uban yayi irin na ta manya, ya shafa kansa ya ce, "Allah ya maka albarka ɗana, ina alfahari da kai. Ka ci gaba, kada ka fasa, hakan yana da kyau. Allah zai baka lada kaji. To Abba, ka ce wa Umma da Adda kar su ƙara hana ni zuwa kaji. To Halima, bana so ku ƙara hana shi zuwa daga yau. Ai taimako yake yi kuma ladarsa na wajen Ubangiji, kar ku hana shi aikin lada. Don Allah kawai dai a sa ido a dinga kula da abin da yake yi saboda yanayin rayuwa." Tun daga ranar babu wanda ya ƙara hana Suleiman zuwa gidan anti amarya. Kullum yana maƙale da ita har suka yi hutu. Shi kenan ya ƙara samun damar zuwa sosai. Kullum suna tare ya mata hira, ba shi da magana sai na matar da za a haifa masa.
Bayan wasu watanni, kwatsam na cikin hukuncin Allah Anti Amarya ta haihu, inda ta haifi ɗiyarta mace. Murna a wajen Suleiman kuwa abin ba a cewa komai, don ya ce tabbas shi aka yi wa wannan haihuwa. Haka ya dingi jin daɗi, ya ringa sintiri a gidan, ƙarshe ma gidan ya rinka kwana, sai da uwar ta yi da gaske kafin ya daina kwana sai dai ya je. Haka har ranar suna aka sawa yarinya suna Nafisa. Nafisa ta zo duniya, yanzu labarin zai fara. Mafi hankalin mutum shine wanda ya bar duniya tun kafin ta bar shi, kuma ya gyara garinsa tun kafin ya shiga cikinsa, kuma ya ji tsoron Ubangijinsa tun kafin ya haɗu da shi, kuma ya yi sallah a cikin jama'a tun kafin su sallace shi, sannan kuma ya yi wa kansa hisabi tun kafin ya yi masa, domin yau rana aiki ce ba hisabi ba, gobe kuma hisabi ne ba aiki ba. Allah ya sa mu dace. Anti Amarya, baki da lafiya ne? Sannu, ina ke maki ciwo? Suleiman, zazzaɓi ne ke so ya rufe ni. Na sha magani, na san zan ji sauƙi zuwa anjima insha Allah. Baka lura da mutuniyarka ba ne? Sai a lokacin ya kula da Nafisa da ke zaune a tsakiyar falon, kayan wasa baje a gabanta. Amma tun shigowar shi take ta washe masa baki tana miƙa masa hannu. Shi kuwa gaba ɗaya hankalinsa na wajen uwar ɗakinsa da ya samu kwance ba da ya same ta kwance ba ta lafiya. La sorry matar Suleiman, ai ban kula da ke ba. Ya faɗi yana mai ɗaukar ta haɗe da cilla ta sama, sai dariya take babbaka masa har da ƙyaƙyatawa. Zama ya a ƙasa ya aje ta, ya saka hannu a aljihu ya ciro sweet masu yawa tare da jawo ledar da ya wurgi da shi ɗazu mai ɗauke da tarin biskit da kayan ƙwalama kala-kala. Yana faɗa, anti, duka waɗannan kayan daɗin na matar Suleiman ne. Ban ce kowa ya sha ko ya ci ba. Murmushi kawai anti Amarya ta yi ta ce, kai dai Suleiman, sam baka gajiya, gaba ɗaya kuɗinka a wajen Nafisa yake ƙarewa. Komai ka samu Nafisa, Nafisa, komai jikinka na rawa. Zaka fallo da gudu ka kawo mata ko da kuwa ba ta iya ci. Ni na rasa irin wannan so da kake wa Nafisa. Anya ma kuwa kana ciwo a cikinka abin arziki? To anti, idan ban ba wa Nafisa ba wa zan ba wa? Matata ce fa anti, ai dole in ba in mata. Kayan Suleiman ai na Nafisa ne. Ni wallahi anti, tashin hankali na ma da wai nan da sati 2 zan tafi makarantar kwana, kuma wai har garin Katsina anti. Hankali na yakan tashi idan na tuna zan tafi in bar Nafisa. Anti, dan Allah ki kula min da Nafisa sosai. Sai kuma ya fashe da kuka. Da ƙyar ta iya rarrashinsa ya haƙura. Rana a gidan ya wuni, sallah kawai yake zuwa masallaci ya yi ya dawo har zuwa dare. Sannan ta lallaɓa shi ya tafi gida, tana matuƙar jin daɗin zama da yaran kasancewar mijinta ba mazauni ba ne. Haka kwanakin suka yi ta tafiya har sadda lokacin tafiyarsa makaranta ta yi. Ya tafi da kuka da ihu da komi, da ƙyar da su ɗungoshi. Sai da abban shi ya ƙara jaddada masa cewa duk ƙarshen wata dole ne idan za su zo, su zo masa da Nafisan ya ganta. Da hakan aka samu aka lallaɓa shi suka tafi. Bayan wata 4, Suleiman ɗan makaranta an kwana an dawo hutu. Anti Amarya, Anti Amarya, Anti Amarya, fito ki gani, gani na dawo daga makaranta. Ina matar Suleiman anti? Shiru bai ji ta ba shi. Shiru bai ji ta ba sai kukan Nafisa da ya cika gidan. Da sauri ya nufi ɗakin, sai kuma ya ja ya tsaya a ƙofa yana tunanin ta yadda za a yi ya shigar mata ƙuryar ɗaki, gashi kuma kukan Nafisan yi yawa, da alama ta ma daɗe tana kuka. Anti Amarya, Anti Amarya, kina ina? Wai matar Suleiman ke ta ihu haka anti? Buɗe ƙofar. Buɗe ƙofar yayi ya shiga da sauri ya ƙarasa ya ɗauki Nafisa, sai a lokacin idanunsa suka sauka akan anti Amarya wacce ke kwance kamar gawa, idanunta sun kakkafe sai ya katon cikinta a gaba. A gigice ya nufe ta ya aje Nafisar ya shiga jijjiga ta. Anti, anti, anti Maryama, shiru kake ji. A rikice ya kwala ihu ya sungumi Nafisa yayi waje da gudu. Mai gadi na tambayarsa lafiya, ko ta kansa bai bi ba. Ya nufi gidansu yana ihun kuka. A rikice iyayensa waɗanda ke zaune a falo suna jiran shigowarsa don Salihu direba ya sanar da su a waje sauka ya shiga gidan amarya. Uwar za ta so mu faɗa, uban ya taka mata birki. Dole ce shiru, suka miƙe suna tambayarsa lafiya. Abba, Abba, anti Amarya ba ta motsi kamar ta mutu Abba. Ya ƙarasa fashewa da kuka yana ƙara riƙe Nafisa da kyau tamkar wani zai ƙwace ta.
Rikice uban ya ce, "What? Halima, maza ku je ki gani don Allah. Hamida, zo ku tafi ku gani. Halima, yi sauri don Allah." Gaba ɗaya suka ɗunguma, Suleiman na gaba suna bin su a baya har cikin gidan. Nan suka tadda mai gadi ya yi tsuru-tsuru tun bayan fitar Suleiman daga gidan. Har cikin ɗakin suka shiga, nan suka tadda ta a hakan. A kiɗime Hajiya Halima take kallon ta, gaba ɗaya tsoro ya gama bayyana a kanta a fuskarta. A gigice ta ce, "Maza maza Suleiman ya sa Salisu ya fiddo mota ya shigo da ita har cikin gidan nan su nufi asibiti da ita." Da sauri aka amshe ta tare da rufar ɗakin haihuwa da ita. Tsawon minti 30 likitan ya fito yana share gumi. Da sauri Hajiya Halima ta nufe sa tana faɗin, "Ya ake ciki?" "Gaskiya Hajiya, aiki za a yi mata saboda ta riga ta galabaita, ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Ina mijinta ya sa hannu?" Abban su Hamida ta kira, ta shaida masa halin da ake ciki. Nan ya kira mijin a waya ya sanar masa. Cike da tashin hankali ya ce wa Abban Suleiman don Allah ya yi dukkan abin da ya dace. Yanzu haka yana Abuja, amma yanzu zai biyo jirgi idan ya samu ya dawo insha Allahu. An yi wa anti amarya aiki cikin nasara, an fiddo mata kyakkyawar ɗiyarta, mace mai cike da ƙoshin lafiya. An kai ta wani ɗaki inda aka sanar da su Hajiya Halima cewa za su iya shiga su ga 'yar da aka haifa. Suleiman wanda jikinsa ke rawa yana ƙwaƙume da Nafisa har a wannan lokacin, sai wani numfashi sama-sama yake, kai da gani ka san baya cikin hayyacinsa, ko motsi bai yi ba, ko motsi bai ba illa irin faɗuwar gaba da yake ji. Hajiya Halima tare da Hamida ne suka yi ƙarfin halin shiga ɗakin don su ga halin da take ciki. Samunta suka tana ta sharar baccinta, fuskar nan tata ta yi fayau. Suna a haka mijinta ya iso, nan suka shigo ciki shi da Abba da su Suleiman. Bayan an gaggaisa ne mijin jiki a sanyaye ya ɗauki ɗiyar ya tsira mata ido yana hamdala a zuciyarsa da kyautar da Allah ya masa. Tsawon lokaci yana riƙe da ‘yar yana saƙe-saƙe a zuciyarsa, jiki ba lakka. Ya aje ta tare da zaro wayarsa ya kira can garin su Anta Amarya ya sanar da su halin da ake ciki. Sannan ya kira nashi dangin da ke nan su ma ya shaida masu. Waje suka koma shi da abban su Hamida yayin da aka bar mata a ciki. A nan suka sami Suleiman har yanzu a cikin hali na kiɗima. Nasiha mijin anti amarya shiga yi masa mai ratsa jiki tare da shaida masa ai komi ya wuce, bacci ma take abinta. Daga ƙarshe ya sanar masa cewa ai ma gobe insha Allahu danginta za su iso daga Nijar ɗin. Kuka Suleiman ya saka masa yana faɗin, "Wallahi uncle, tsoro nake ji, zuciyata na bugawa." Ya ƙare maganar tasa cikin matsanancin kuka abin gwanin ban tausayi. Haka waɗannan bayan Allah suka yi kwanan baƙin ciki a ranar, sam babu wanda ya runtsa saboda a ɓangaren mijin anti amarya a ranar cikin dare Allah ya yi mata cikawa. A cikin daren ya sanarwa abban Suleiman, yayin da shi kuma ya sanarwa mutanen gidan amma banda Suleiman. A ɓangaren Suleiman ya koma tamkar zararre da Nafisa suka tafi gidansu. Ya hana dangin mijin anti amarya su karɓe ta, sai firgita yake cikin dare yana kuka kamar ransa zai. Shi dai kawai burinsa su koma asibiti ya ga anti amarya. Sanda Suleiman ya samu labarin mutuwa anti amarya, yanke jiki ya faɗi, iyayensa sun shiga cikin tashin hankali ba kaɗan ba. Misalin ƙarfe 4 na maraice dangin anti amarya suka iso su da yawa, har da mahaifiyarta wacce duk ta rikice da jin wannan mummunan labarin, don bayan an gaya musu haihuwar an shirya wayanda za su zo, sai kuma daga baya saƙon mutuwar ya riske su. Bayan sati ɗaya da rasuwa anti amarya, iyayen mijin anti amarya ne suka roƙi alfarma a sake bawa mijin marganya ƙanwarsa saboda 'yar jaririyar da aka bari. Basu wani ja ba a take aka ɗaura auren bayan an gama addu'a bakwai. Basu wani ja ba aka sake ɗaura auren bayan an gama addu'a bakwai. Hakanan kowa ya watse aka bar anti Jamila da 'ya'yanta guda biyu, Nafisa da Zainab, inda ta ci gaba da kulawa da su cikin tsananin tausayin su. Gaba ɗaya mai gidan ya tattaro aikinsa ya dawo Kano domin ba wa matarsa da 'ya'yansa kulawar da ta dace don kar a sake kwatanta irin wancan lokacin. Suleiman ma ya haƙura ya rungumi ƙaddara, ya sa wa zuciyarsa haƙuri da salama, sai dai ya ƙara dagewa a kulawa akan Nafisarsa fiye ma da can baya, domin tausayinta yake sosai da sosai. Duk weekend ta duniya a gidan su Suleiman Nafisa ke yin shi, domin kuwa Hajiya Halima tuni ta yadda Tayar da makaman yaƙinta, ita ma tausayin Nafisa ke take sosai. Bayan shekara 10, Hajiya Halima, mahaifiyar Suleiman, zaune a falo ita da Nafisa 'yan mata wacce yanzu shekarar ta 12 kenan, tana JS2, suna kallo a tashar MBC 3. Nafisa na ta mata surutu tana biye mata. Suleiman ne ya sauko daga saman bene ya masu sallama, ya gaida ummansa, ita ma Nafisa ta gaida shi, sannan ya nufi teburin cin abinci. Cika cikinsa ya yi tamkar tam, sannan ya miƙe ya nufi masallaci. Ya gama sabis ɗinsa, bana aiki yake jira yanzu. Bayan kamar minti 30 ya shigo, ya nemi waje ya zauna yana kallon Nafisa. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Ke, kin yi sallah kuwa?" Kai ta ɗaga masa ta ci gaba da kallonta. A zuciyarta kuwa tambayar kanta take, ko me yasa yanzu ya Suleiman ya daina yi mata wasa da dariya, yanzu sai dai ɗaure fuska, kullum yana taka tsantsan da ita. Ohon masa har ran shi bai jin daɗin abin da yake mata, amma ya zai yi? Yana son ta fiye da kanshi, bai san abin da shaiɗan zai shiga tsakaninsu. Bugu da ƙari da ba muharramar shi bace, dole ya yi taka tsantsan don guje ma fitinar shaiɗan ya kuma kare mutuncin addinin shi. Ya ciwon cikin naka? Da sauƙi Umma. Yaushe Abba ya ce zai dawo ne? Ba ku yi waya da shi ba ne? Muna yi, ko ɗazun ya kira ni. Why don't you ask him? Ba komai ni dai Umma, yaushe zai dawo? Next week insha Allahu. Any problem? Maraicewa yayi kamar ƙaramin yaro ya ce, "Umma, har kin manta da buƙatata na tafiya Nijar in je in gaida dangin marigayiya?" Kallon shi tare da faɗin, "Ya zan manta da buƙatar ka tunda ta sada zumunci ne, aikin Allah? Ai gani na yi kin fi damuwa da matsalar waccan yarinyar." Ya faɗa yana nuna Nafisa da ɗan yatsa. Ita kan bata san yana yi ba. Murmushi Ummu ta inda in ban da abinka, ai ita mace ce kuma ai yarinya ce. Ba wani yarinya, kawai kin fi son ta, ya faɗa yana ƙara maraicewa. Dariya sosai Umma take, wanda ya sa hankalin Nafisan ya dawo kansu. Gani ta yana kallon Umma duk ya wani maraice fuska kamar ɗan ƙaramin yaro. La, kun ga babba da shagwaɓa. Ke, ina wasa da ke? Ya faɗa a fusace. Kau da kanta ta yi da sauri ta ci gaba da kallonta. Ita kuma Umma banda dariya babu abin da take yi. Ƙyale shi Nafi, baya ya tuna. Umma, kina so ta raina ni ko? Ya faɗa tare da miƙewa. To ina za ka kuma? Inda ake sona, wajen Anti Jamila zan tafi nima. Kai na ma san ƙila sun rufe gida, bari in yi haƙuri kawai, sai da safe. Dariya Umma ta yi, "Good night Umma, gara in kwanta tunda ba kwa yi da ni yanzu. Sweet dreams yaron kirki." Yana hawa benen yana maƙala kafaɗa kamar yaro ƙarami. Ga ɗiyar kirki nan a gabanki Umma. Dariya Umma ta, shi ma dariyan yake har ya isa ɗakin shi. Kayan bacci ya sa ya yi rubda ciki kan gado yana danna waya hannunsa, amma fa a zamanin Motorola ce mai maɓallai. Hajiya Halima ta nemi a bar mata alfarmar a bar mata Nafisa ta dawo wajenta gaba ɗaya. A cewar ta ai matarsu ce, lokaci kawai ake jira a shafa fatiha. Uban Nafisa bai bari bai wani ja ba, ya bar ta don ya san ta fi shakuwa ma da su. Ai kuwa Nafisa ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Nan da nan aka kwaso kayanta tas ta dawo gidan su Suleiman da zama baki ɗaya. Sai dai kullum sai ta shiga gidansu ta gaida iyayenta ta ga ƙannenta, don yanzu Anti Jamila ta haifi yara biyu, duka maza, da Aliyu da ƙaninsa Fahad. Bayan shekara 2, "Sannu da zuwa ranki ya daɗe," mai gadi ne yake faɗin hakan. Ko kula sa ba ta yi ba ta wuce abinta. A hankali ta murɗa ƙofar falon ta shiga haɗe da sallama. "Sannu da zuwa uwar ɗaki na, kin dawo lafiya?" A hankali ta murɗa ƙofar falon ta shiga haɗe da sallama. "Sannu da zuwa uwar ɗaki na, kin dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau Saratu, ya aiki?" "Aiki da godiya uwar ɗaki na, ya makaranta?" A hankali ta ce, "Lafiya ƙalau Saratu, ni fa yunwa nake ji wallahi, kin san ban karya ba yau na fice." "To ranki ya daɗe, ai tuni na kammala komai, jiran dawowarki kawai nake yi." Bata ƙara faɗin komai ba ta yi gaba abinta. Har ta fara hawa matattakalar ta ɗan juyo a hankali cikin murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Umma na ciki ne?" A hankali ita ma Saratun ta ce, "Eh, tana ciki." Da sauri ta wuce ba tare da ta ce wani abu ba. Tana shiga cikin ɗakin nata ta ja ta tsaya tamkar wata mai nazari.
Ɗaki ne na alfarma ya haɗu ƙarshen haɗuwa, komi ya ji a ɗakin, babu ne kawai babu a ciki. Sai ka ce ɗakin wata basarakiya. Kallo ɗaya za ka yi ma ɗakin ka tabbatar da cewa lallai mamallakin ɗakin ƙarshe ƙarshe ce a wajen tsafta. Don kuwa komi na zaune a mahallinsa. Abin burgewa a ɗakin shine komi daki da ke ciki green ne, hatta ɗan ƙaramin teburin da ke tsakiyar ɗakin shi ma green ne. Jakar makarantar da ta shigo da shi shi ma green ne, da alama Nafisa tana ƙaunar wannan kala matuƙar matuƙa. Ɗakin Hamida ne aka bar mata shi bayan an ƙara ƙawata shi. Faɗa kewaye ta yi ta yo alwala, sannan ta yi wanka, ta haɗo da alwala, ta fito ta ɗaure da tawul a jikinta tana gogewa har da rera 'yar waƙarta ta Barmani Coge. Sai da ta ɗan murza a jikinta ɗan mai, ta feshe jikinta da turare, sannan ta nufi ma'ajin kayanta wanda ke a shaƙe da kaya maƙil. Kowane kaya akwai wajen su daban, lace nashi daban, atamfa nashi daban, dogayen riguna su ma haka, ƙananan kaya ma nasu daban. Tamkar ma sun fi yawa, don kuwa har suna taɓo ƙarshen wajen. Mayafai kuwa ga su nan tamkar kasuwarsu, hijabai ma ga su nan kala-kala iri-iri, abin gwanin ban sha'awa. Wata doguwar riga ce ta ciro bayan ta gama saka bra da sauransu, ta zura doguwar rigar ta wacce ta zauna a jikinta ɗas. A haka ta wuce wurin da take gabatar da ibadarta ta yi sallah, sannan ta aje hijabinta ko a kanta ko kallabi babu. Ta nufi ƙofa da sauri. Tana buɗe ƙofar suka haɗa ido da Umma wacce fitowarta a ɗaki kenan. Ita ma a tsorace take kallonta alamar bata da gaskiya, kafin cikin rawar murya ta ce, "Ina yini, Umma?" Harara ta watsa mata ta ce, "Idan ban wuni ba za ki gani? Nafisa, kina so ki wasa da hankali na ko? Na zama tsararki ko? Wato duk maganar da nake gaya miki kunnenki baya ɗauka. Shikenan, mu zuba ni da ke tunda haka kika zaɓa." "Umma, mene maki ne?" "Au, tambaya ta ma kike ne? Ya muka yi da ke jiya? Na ce za ni in gaida su Ammi in dawo. Da kika je kin dawo? Baki dawo ba sai kika kwana a can. Kuma na gaya miki in ba zan ni ba zan hana ki kwana a can ba duk sanda kike buƙata, amma ki rinƙa sanar da ni. Amma baki je karo na uku kenan, yanzu karo na uku kenan kine mana haka. Zan sa kafar wando ɗaya da ke, ki ci gaba." Ta wuce tana ƙara faɗin, "Kuma ki koma ki ɗaura ɗan kwalinki kafin ki sauko ƙasa." Jiki a sanyayye Nafisa ta koma ciki. Bayan ta ɗaura ɗan kwalin ta fito ta nufi ƙasa. Kai tsaye wajen cin abinci ta nufa. Ko zama ba ce ba Saratu ta fito tana washe haƙora. "A ranki ya daɗe, har kin fito?" Bata ce mata komai ba, ita dai abincin ta shiga zuba mata tana faɗin, "Yau mutumin ki na yi fa, baki gani ba?" "Saratu, dan Allah ki shiru, yau bana son hayaniya," ta faɗi cikin wata irin murya tamkar za ta yi kuka. Saratu bata ƙara cewa komai ba, ta gama ta fice abinta. A hankali take cin abincin tamkar ba za ta ci ba, da gani ka san ranta a ɓace yake. Bata wani ci da yawa ba ta ture farantin tana faɗin, "Alhamdulillahi." Harabar gidan ta nufa cikin tafiyar ta mai kama da na hawainiya. Tsaye ta yi tare da naɗe hannayenta bisa ƙirjinta. Ƙasa take kallo tana hango abin da ke faruwa. Zaune yake bisa kujerar roba ƙarƙashin wata bishiyar lemu ne a gabansa ta Power House, yana ɗan zuƙa a lokaci zuwa lokaci. Hannunsa kuwa riƙe da jarida yana dubawa. Sanye yake cikin riga da wando ƴan ƙanana na shan iska. Zagayowa ta yi zuwa ƙasa inda ta ja kujera ta zauna ta gaida shi cikin natsuwa. Kafe ta yayi da ido don da jin yadda ta gaida shi ya san akwai magana a ƙasa. Ele kuwa sai gashi ta ƙara sunkuyar da kai cikin ladabi ta ce, "Ya Suleiman, don Allah alfarmarka nake nema. Don Allah motarka za ka ara mani yau muka rubuta final exam ɗinmu. Jibi kuma ranar Alhamis akwai party da 'yan ajinmu suka haɗa mana, shine nake so in je da motarka. Zan kwashi ƙawayena a ciki, mu ma mu je a A manyan yara ka san goge raini za a yi, kowa yana so a ce shi ne ya ci ya fi kowa. Dan Allah yaya, kar ka ce a'a, kaji. Tsaki ya tashi ya bar ta a wajen. Ƙofa ta yi a ranta kuwa faɗi take, wallahi sai na ɗauka ko baka yarda ba, dan ma na tambaye ka shine za ka yi min wani feleke. Nafisa ta kasance wankan tarwaɗa, ma'ana chocolate color, doguwa ce sosai, sai dai tsayinta mai kyau ne da tsari. Tana da shape mai bala'in kyau da ɗaukar hankali. Hakanan gabanta cike yake fam da kayan Fulani. Tana da manyan idanuwa masu bala'in kyau, ga su farare tas, bakinta ɗan ƙarami tamkar ita ta zana shi. Hancinta kuwa har baka. Zagayayyen fuska gare ta mai matuƙar kyau, ba ta da tsayin gashi sosai, sai dai baƙi ne sidik mai santsi da laushi. Cikinta kuwa tamkar auduga don tsabagen laushi. Hakanan Nafisa yarinya ce mai bala'in ƙoƙari, ƙwaƙwalwarta ba ƙaramin ja yake yi ba tun tana primary school. Malamanta da ƙawayenta na matuƙar son ta da ƙaunarta, kowa Nafisa, kowa Nafisa. Tana da tsafta sosai, ga son wasa da dariya. Sai dai matsalarta bai wuce rashin kunyar ta ba da tsokalar faɗa, ga baƙar zuciyar tsiya da kafiya da riƙo. Sam ba ta jin magana. Wannan hali nata har yanzu da ta gama secondary school yana nan, babu abin da ya canza, sai ma wanda ya ƙaru. Bayan kwana 2, Yaya Suleiman, ina kwana? Lafiya ƙalau. Ƙasa ce da kanta tana wasa da 'yan yatsunta. Tsawon minti 5 ta ɗauka a hankali kafin ta yi ƙarfin halin cewa, Yaya Suleiman, maganar motar da na yi maka, don Allah. Da kakkausan murya ya ce, Nafisa, Nafisa, ina so ki natsu ki ji abin da zan faɗa maki. Nafisa, ni mutum ne mai tsananin kishi, ina da kishi sosai akan abin da nake so. Nafisa, tun kafin ki zo duniya mahaifiyarki ta yi min alƙawarin aurenki. Ranar da kika zo duniya, a ranar mahaifinki ya ƙara jaddadawa mahaifina cewar ga matar Suleiman ta zo duniya. Ya kuma ce ya bani ki a matsayin matar aure na a nan gaba. Ina matuƙar son ki da ƙaunarki fiye da tunaninki, Nafisa. Mahaifinki ya yi mana alƙawarin aura min ke da zaran kin gama secondary school. Nafisa, a lokaci ɗaya hankalinki ya canza wanda ban san me yasa ba. Wannan dalili yasa na canza miki gaba ɗaya. Na san ke kanki kina mamakin hakan. Nafisa, me yasa ba za ki natsu kamar sauran mata ba? Ki dinga jin maganar da ake gaya miki a koda yaushe. Me yasa ke sam ba kya jin maganar duk wani abu da kika san cewa idan har kin yi za a miki magana shi kike yi? Me yasa ba za ki riƙe min mutuncinki ba? Ki kame kanki, ki kasance kin girma. Yanzu tsakaninki da Allah, idan na ara miki mota sai ki tuƙa ki tafi wajen fati. An gaya miki wannan shine dalili na na koya miki mota? Ko an gaya miki ni ma ban da hankali ne? Ji ta yi tamkar an ɗora mata dutsen Uhudu a kanta saboda nauyin da kalamansa suka yi mata. A gigice ta ɗago kai tana dubansa, jikinta sai rawa yake saboda tsabagen ruɗewa da gigicewa. Motsi kaɗan za ta yi jikinsu ya gogi juna saboda yadda ya taso ya zauna gab da ita. Tabbas za ta iya tunawa sadda tana yarinya da mutane ke tsokanar ta da sunan matar Suleiman. Ta ta kuka tana birgima a ƙasa tana mulmula, har ma daga baya ta haƙura don ta lura birgimar da take yi ne yake sa ana tsokanar ta. Hakan ya sa ta fashewa da kuka tana faɗin, Yaya Suleiman, wallahi kai yayana ne, ba na son ka son soyayya sai na ɗan uwa na jini. Ko kaɗan ban taɓa jin ɗigon son ka a zuciyata ba da sunan soyayya, sai dai ina jin ka a zuciyata a matsayinka na ɗan uwana. Turƙa shi. To masu sauraro, ina ga dai a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Za mu ji yadda Nafisa da Suleiman za su kaya. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.